Ya ware laduba ne na ɓangare na addinin musulunci, wanda malaman musulunci haka suka yi wa musulunci hidima. A ɗau wani ɓangare, bayan an ɗau kundimi gaba ɗaya an yi, sai wani ya ce ni kuma bari in ɗau abu kaɗa, abu aya ɗaya in faɗi ladubansa. Kamar yadda in ba kuma ta ba cikin littafin Alwajizu, an gane, an baya mana littafi da wani ake ce mal Alkarabisi ko yayi Adabul Qada'i. Kaga littafi ne kawai ya ɗauka, ya ce bari ya kawo laduban alƙalanci. Haka suke ɗauka ɓangare ɓangare. Yanzu babban malamin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗau wannan ɓangare ya sa mara adabul zifafi, wato ɓangare na tarewar amarya, kai amarya gidan angonta. An gane, ladabin ango ya tare da amaryarsa. To sai ya ɗau wannan ɓangare kawai an tare ɗin zai faɗi ladabin. Kar ka ɗauka zai faɗi shi ba haka ce ba, wata zai kawo mai wannan shi ma wanda ya tattare mana ladabin aure kawai. Yanzu nan kawai ladabin tarewa, kaga rana ce kawai da Allah ringa gane karatu, rana guda ce kawai, laduban tarewa da amarya, laduban kai amarya musulunci, shi zai gaya maka yanzu a wani littafi. Akwai munasaba da ta nuna sababin da ya sa mu yi, kamar yadda ya faɗa farkon ainihin ɗai da aka yi. An gani, farkon ɗai littafin da aka yi, akwai wani ɗan uwansa, abokin karatunsa ne, na ɗauka ma ɗansa ne a da, saboda sun yi daidai da sunan ɗansa Abdurrahman ake ce mara. An gani, ni ma da na samu mahami ne ɗansa ne, ashe abokinsa ne, ɗan uwansa ne na jini, kuma malami ne, a ce ma Abdurrahman. Ni ma na taɓa samun wahami in mun yi karatu da Allah ana ganewa. Ɗan uwansa ne, abokin karatunsa ne, malami ne, ya tashi aure sai ya ce da ainihin Albani, ko za a yi min wani littafi mai adabu zufa? Sai bari zan ma da gaggawa. Sai malam ya waro ladduban zufa din ya kawo, sai shi Abdurrahman din sai ya ɗau nauyin kuɗinsa, ya ɗau nauyin bugawa a walima da yin auren ta auren nasa, sai ya sa aka rarraba littafin, aka rarraba littafin. Har Albani ya zabarar da mu, ya ce kai, wannan abu ne mai kyau. An gane, ya fa zo a ringa raba alawa da su sukari da su abubuwa na dai irin yadda yanzu muke yin a walima, mu zo ringa rarraba alawa, an gane, da shauransu. Gwanda in mun yi walima, tunda walima sun ce ana son a yi aure, an ci abinci, to a raba wani abu muhimmi wanda zai haɗa al'umma musulmai, kamar irin wannan littafin na adab fafa din, a ɗaukar rarraba mana. Ya jadi Albani na wannan bawan Allah abin da yayi, aka rarraba nusuha ya ƙare wanda aka buga. Da bugan wannan littafin da bai farko zuwa yau shekara 70 da kamar da na irga da buga littafin, kaga Albani a lokacin yana da ƙuruciyar sama, zuwa yau ba mu zo duniya sannan sanda aka buga littafin ɗabai farko da na buga na gani yau da buga ɗabai na farko shekara 71. To sai aka kawo malam kwarfa, malam littafin nan a buga shi a rage mana, tunda wani abu ba ya sani ba, tunda a biki aka buga, ya kamata a ƙara bugawa dan jama'a su ƙaru, dan a yaɗa a cikin kasuwa. Da Allah yana ganewa, sai aka ƙara buga shi ɗabai ya biyu, ɗabai ya biyu aka buga yau shekararsa 63 da buga ɗabai